Mutanen nan sun yi shekara 8 suna lalata harkar ruwan nan, amma mutane saboda rashin kunya har wani yana iya fitowa ya magana akan ruwan sha. So abu ne wanda ya ɗau tsawon lokaci ana lalatawa, dole gwamnati sai ta bi a hankali za ta gyara. Kuma Allah ya taimake mu ya kawo jajirtaccen kwamishina wannan ma'aikata. 24 hours kullum da shawa nake wanka, kullum ta Allah, sama da wata 2, 3, 4 ban taɓa fasa wanka da ruwan famfo ba. Sunana Muhammad Nazir Badamasi Zakiru, daga Dala Local Government, kuma ɗan Kwankwasiya Gidi.
Me yake tafe da kai ko kuma me kake so ka bayyana al'umma a daidai wannan lokaci?
Gaskiya muhimmin abin da ya sa na ga ya kamata in bullo wannan gidan rediyo namu mai albarka, saboda matsalar da take faruwa a gari na matsalar ruwa na sha. Dole mu zo mu magana akan gwamnatinmu mai albarka. Mutanen nan sun yi shekara 8 suna lalata harkar ruwan nan, amma mutane saboda rashin kunya har wani yana iya fitowa ya magana akan ruwan sha. So abu ne wanda ya ɗau tsawon lokaci ana lalatawa, dole gwamnati sai ta bi a hankali za ta gyara. Kuma Allah ya taimake mu ya kawo jajirtaccen kwamishina wannan ma'aikata, gwani na Alƙur'ani kuma gwani na aiki, wato Ali Haruna Makoda, Allah ya saka masa da alkhairi. Abin da ya sa muke wannan maganar, mutanen da tun shekara 4 da ta wuce, tun da aka inconclusive, mutanen yankin da ruwansu yake zuwa Taɓagwai ba su ƙara ganin ruwa ba, amma yanzu 24 hours suna da ruwa.
Kamar wanne guri kenan?
Ina ma maganar yankin da za ka ɗauko kamar ka ce in ka shigo cikin gari ka ce Dawanau, Mil Tara, Rijiyar Lemo, Bacirawa, Kurna, haka har ka shigo wannan ɓangaren gaba ɗaya.
Kai a wace unguwa kake?
Ni ina Ɗaiba a yanzu.
Kana da ruwan famfo?
Ina da ruwan famfo, ba gana ya haske ba.
Ruwan famfo fa ka san kala kala ne, wanda kuka haƙa naku ko a ruwan famfo wanda
Ya a haife ni a Kano ka dinga yin maganar.
Matatar ruwa.
Na ce ma ruwan famfo, in aka ce ruwan famfo ai ya bambanta da ruwa Na gwamnati.
Na gwamnati, wanda Ke tunkuɗo shi daga matatar ruwa.
24 hours kullum da shawa nake wanka, kullum ta Allah, sama da wata 2, 3, 4 ban taɓa fasa wanka da ruwan famfo ba. So amma kuma an zo yanzu ana maganar wai babu ruwa a Kano, kawai saboda wani yanki ana gyara ba a samu damar gyara wannan ruwan ba, amma har an samu wasu marasa kunya wai sun fito suna shelar cewar wai babu ruwa. So wannan abun maga ba za mu iya haƙura ba, dole sai mun zo mun faɗa wa al'umma, mutane su zama masu hankali. Duk da mutanen Kano alhamdulillahi, da ba masu hankali bane da ba za su jajirce 2019 mu kada Gandujiya ba, kuma 2023 mu ƙara kada su. So da haka wannan ba wani abin damuwa bane. Mutanen Kano a hankalce suke, sun fahimci suwaye a wannan tsagin kuma sun fahimci suwaye a wannan tsagin. So da haka ba mu da damuwa. So amma shi irin wannan abin da yasa wani lokacin ake zuwa a ɗan faɗi irin waɗannan maganganun, saboda waɗanda za su shiga shubuha. Akwai ɓangaren da yanzu zaka je ba su da ruwan, akwai kuma inda dama can ba su da ruwa kwata-kwata, kuma watakila ruwan ba a gama wayarin bai je musu ba. So dole sai an yi haƙuri. Da wanda yake harkar ruwan ba ɗan wani ƙofa bane a can cikin gari, da wanda ruwan yake hannun shi ba akwai ruwan, ai babu. Duk wanda zai ce a wannan lokacin akwai ruwan ai ƙarya yake, ya san babu. Amma yanzu akwai ruwa, inda kuma babu matsala ce ta wasu gyararraki da ake yi. Wannan ma'aikata mun san waɗanda suke yi mana zagon ƙasa a wannan ma'aikatai, kuma za mu bi diddigi, za mu bi ta ƙarƙashin ƙasa. Wallahi duk ma'aikacin da yake mana zagon ƙasa a wannan ma'aikata, wallahi ba za mu bar shi ba, sai mun ɗauki mataki. Kwamishina ba wanda ya isa ya zo ya mai cin dunduniya. Kana ma'aikaci, kana ma'aikacin gwamnati, gwamnati tana biyan ka saboda abin da ka so Allah ba haka ya tsara ba, ka zo ka ce za ka yi mana zagon ƙasa, to wallahi ba za mu yadda ba. Wannan shine magana ta gaskiya. Saboda haka, saboda ni akwai wanda ya zo a cikin yaran wa'annan mutanen, akwai wanda ya zo an san bil kuɗin ruwa wajena, bai san ni ba, ina sama ina gano shi.
Maganar da yake yi ba mai kyau bace, ba zan ma iya yin ta a media ba. So da haka muna ja musu kunne.
Ba ra'ayinsa ya bayyana ba a
To ra'ayi a matsayin shi na ma'aikaci, an aiko ka har kana iya zuwa ka anshi kuɗin ruwa a hannun al'umma, kuma ka zo kana yin irin wa'annan maganganun marasa kyau akan gwamnati, kuma gwamnati tana biyan ka, bata tauye ma haƙƙinka ba, kai kuma ka dinga bi kana yin wa gwamnati zagon ƙasa. To wallahi muna ja musu kunne tun daga iyayen gidansu har ƙasa, kuma wallahi tallahi ba za mu raga wa kowa ba. Duk wanda ya taɓa gwamnati za mu taɓa shi.